Biyu, uku.
Alhamdulillahi, yau ga mu bakin gindin icce. Allah ya kawo mu, kuma abin nan daga Allah ne. Abin da ya sa ni taho bakin gindin icce, na ji ana raɗe-raɗi. Jamawa na cewa wanga karo sai sun anso fansarsu ga Autan Mamman, wai ga Ilele. Su ko Kudawa sun ce fansan nan ba ta ansuwa gare su. Jiya ni ji ana ta gardama, ana ta gardama. To wanda Allah, mu dai Gurmaɗa ne mu. Mu zan 'yan tsakiya. Babu ruwanmu. Duk wanda Allah ya ba sa'a, muna cike mai fata alheri. Duk wanda Allah ya ba sa'a, in Ilele Allah ya ba sa'a, muna mai fata alheri. In Autan Mamman Allah ya ba sa'a, muna mai fata alheri. Kuma ni ne, bari in faranta muku kaina, ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altine Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gugu ɗan Shinkahi, na Emiya ɗan Sadau, kura baki buɗe na Balan Baƙoshi. Take na kenan wanda mutane na sani a idon duniya. Kuma alhamdulillahi, na gode ma Allah. Duk wani dambe da za a yi a Najeriya, in dai Najeriya za a yi ne, to ƙarya haka kai mai gidan dambe baka kai gidana ba. Don gidana za a tsaya a tara ɗan mutum, in tara ɗan mutum, kuma a tsaya a gwabza gidan, a gwabza dambe. Sai kowa kallo ya isa ya tahiya. Kuma alhamdulillahi, na gode ma 'yan kallo na. Ina wa 'yan kallo na albushir na jihar Nasarawa. Ina wa 'yan kallo na albushir na Kogi. Ina wa 'yan kallo na albushir na Neja. Ina wa 'yan kallo na albushir na Kaduna. Ina wa 'yan kallo na albushir na Abuja cikin gida da kewayenta. To yanzu kam kowa ya kama jiki nai. Damben nan da kuka son a haɗa na Autan Mamman da Ilele a diye-diye, yanzu kan ya haɗu. Yanzu kam na aza musu kuɗi 250,000. Wanda ya buge wannan dambe yana da 150,000. In an buge ka, za a baka 100,000 ka je ka wanke jikinka. Don hakan ga, mu muna gaya ma makallatan dambe, mu ga da yadda Allah da ikon Allah, wannan dambe da za a yi, Jamus sun ce nan gidansu ne, gidansu ne, gidan Ali Zuma, in ji Jamus wa. To Kudu sun ce ai su ma ba hisu ba, gidan damben Ali Zuma su ma gidansu ne. To Allah ɗaya san mai ba, Allah ɗaya san wanda zai ci nasara ga wanga lamari. Allah ya halicce mu, shi ɗaya san wanda zai buge wani tsakanin Autan Mamman da Ilele. In ba Allah ba, babu wanda ya san wanda zai buge wani tsakanin Ilele da Autan Mamman. In ka ce Ilele zai buge Autan Mamman, ƙarya haka yi. In ka ce Autan Mamman zai buge Ilele, ƙarya haka yi. Abin nan daga Allah na. Wanda Allah ya ba sa'a, mu mun bi. Ba mu da adawa. Ali Zuma shi da ma Gurmaɗa ne, ɗan tsakiya ne. Duk wanda Allah ya ba sa'a, 'yan dambe na na. Autan Mamman abba ɗan dambe na ba ko Ilele, kowa 'yan dambe na na. Kowa muna cin abinci tsakaninmu da su. Duk mai gidan dambe, kowaye kai, kowa kai kai, baka da wani kuri da za ka yi sai da ɗan dambe. In babu ɗan dambe, babu wani ƙaryar da za ka wa mutane. Wace ƙarya za ka wa mutane? Ɗan damben nan da suna haka biɗa abinci. Ɗan damben nan da suna kaka kuri. In baka da ɗan dambe, kamar ka zo ka Ka yi shago, ka tsare, babu kaya ciki. In babu kaya ciki, kana ɗauka kuɗi? Ba ka ɗauka kuɗi. Amma in ga kaya ko waɗanne iri, to ka iko sun samu gare ka, kowa za ka ga ya zo, wanga sai kaza, wanga sai kaza, ka gani? To tanka haka ɗan dambe yake. In baka da ɗan dambe gidanka, baka da kuɗi. Kuma in baka iya adalci, baka da ɗan dambe. Don hakan ga wannan yanzu lokaci, kowa lokaci ne na ka bi ɗan makanka, ka tashi tsaye ka bi ɗan makanka. Kuma ban da hassada, masu gidajen dambe, ban da hassada, ban da jiyewa. In ka yi hassada, sannan Allah zai ɗaukaka mutum, sannan Allah zai ƙara ɗaukaka mutum. Babu hassada. Ni dai a rayuwana na duniya, mai gidan dambe da an Najeriya, akwai waɗanda ka kira wai yaushe wai na fara aza dambe, wai yaushe ne Ali Zuma ya fara aza dambe, wa Ali Zuma yaushe ya fara aza dambe. To baka tuna Ali Zuma dambe yayi? Ka tuna fa dambe ni kan dai in bashi, na san sirri ne daga ƙasa har sama, kuma yin abin nan ni. Ka ce wai yaushe na aza dambe, ka rige ni aza dambe, ba shi ne ba. Ka rige Ali Zuma aza dambe, ko ka aza dambe, kai kaza kaza, kai tsohon ƙungiya ne. Babu ruwan Ali Zuma da kai tsohon ƙungiya ne. Ni na hi ka zama ƙungiya don ni dambe. Don in yau a rayuwana na duniya ba abin da nake son ya ci gaba, zamana na duniya ba abin da nake son ya ci gaba rayuwata ta duniya irin dambe. Don son nake in ga yadda aka ɗauka 'yan ƙwallo ana hita da su cikin jirgi, haka nake son in ga muna hita cikin jirgi, mu ma muna taya wata ƙasa, muna yiwa yaƙi tsakaninmu da Sudan ko Senegal ko Gambia ko Algeria ko Sudan ko Cote d'Ivoire ko Mali, ko Allah ma ya kai mu Malaysia ko ya kai mu Ingila ko ya kai mu America ko Japan, ai uwar waci. In ga mun buge Bature ga ya kwashe kwance, in ga Najeriya ta ɗauko kofin nan mun dawo da shi cikin gida. Haka nake buƙata ga Allah, in Allah ya ba mu. Shi ne sa ni yi tsaye, ni jajirce akan ina so in ga dambe ya ci gaba. Kuma alhamdulillahi, yanzu sai Allah ya taimake ni, ya bani coordinator na dambe, ya ba Ɗan Liti mataimaki. To yanzu kaga dambe, in mun ka gyara dambe, Ɗan Liti ɗan wasa ne na ƙwarai, ni ɗan wasa ne na dambe. In mun kai niyya mun ka gyara dambe, to damben nan wa zai ci gaba, zai iya tiya kowace ƙasa a duniya. Yanzu a duniya, duk a duniya babu inda ba a kallon dambe wallahi. Da mun sa ga YouTube, Bature ya diba, ko wani irin yare kake duniya ga sai ka, babu yaren da bai kallon dambe. Da mun sa ga YouTube, babu wani yare da bai kallon dambe. Larabawa kallon dambe, Bature kallon dambe, ko wani irin yare kake, ka kalla dambe. Don hakan ga mun gode ma Allah da Allah ya sa dambe ya ɗaukaku. Mun gode ma Allah da Allah ya sa dambe ya ɗaukaku. Kuma kai mai YouTube, in za ka hau YouTube, babu ruwanka da wani. Yanzu mun sa doka, babu ruwanka da ka zagi wani ko ka ɓaci wani. Babu. Ali Zuma ya wuce gaban yanzu ya zagi wani. Ali Zuma ya wuce gaban yanzu ya ɓaci wani. Allah na yi min faɗa, zan wa kaina, na ba faɗa. Kuma na ba zagin kowa. Kuma na ba ko amana ta ka ci, ka hito ga YouTube ka zage ni, na bakka da Allah. Ba ni koma hawan YouTube ni Ali Zuma in zagi wani ko in ce wani bai min daidai ba ko kuwa wani kaza yake. Da yadda Allah, da ikon Allah, ba ni na ba, yin Allah na, na bari. Don hakan ga dambe da za mu yi, damben da za mu yi, ajon da za a yi min, na yo ma Kudu buki, na yo ma Jamus buki, na yo ma Gurmaɗa buki, yanzu wanga buki nawa ne, nawa ne, na ruwan ga da an kai.
Bikinka kenan.
Ni bukina ne na ruwan da an ka yi. Ni ma bashin da aka ɗan bi na da ɗan abubuwan da ake, ni ma in yi kwabarin ɗinsu.
Ma in abin ga kaga in ji daɗin ƙara ci gaba da taimaka ma 'yan dambe. Don haka alhamdulillahi, na gode ma Allah, na gode ma 'yan kallo na Neja, na gode ma 'yan kallo na jihar Kaduna, na gode ma 'yan kallo na jihar Nasarawa, na gode ma 'yan kallo na Kogi, kuma na gode ma 'yan kallo na cikin gida Abuja. Don 'yan kallon nan na cikin gida Abuja sun karama ni, sun wadata ni, kuma na ji daɗin su. Su zo gidana su a tashi lafiya. Yau shekara ta 13 a cikin Abuja ina buga dambe, babu wanda wallahi ban taɓa zuwa ni an so wani 5,000 ba na an buge shi ko an kashe shi ko an ji mai. Don haka ko kaga na gode ma Allah, na yanzu na shiga shekara kusan ta huɗu ta na shiga shekara ta 14, na shiga cikin ta shekara ta 14 ina dambe Abuja. Babu lokacin da an ka 'yan sanda na taɓa kira na akan an faɗa gidana. To duk abin da nake godiya ga 'yan kallo na Najeriya, babu abin da nake jin daɗi ga rayuwa na na duniya kamar karama ga da sun kai min. Ko faɗa za ka yi gidana, kana an ce kama kanka, baka zuwa ka sha wiwi gidana, ba ni yadda. Baka zuwa ka to da madararka ko sholi, ba ni yadda. Wallahi in ka to da madara ko sholi ko ni gane ka da yuka, ka san kai ka san wallahi gwamma mota ta buge ka wallahi da in kama ka da madara ko sholi. Kuma mu ni an mai gidan dambe a Najeriya wanda ya yi tsari ne tun fara dambe na a Najeriya, inda na fara yi ne Lagos, ni zo cikin Shagamu ni aza dambe, ni zo Ibadan ni aza dambe, ni zo Uloru ni aza dambe, ni tashi ni zo cikin Bancho na aza dambe, ni tashi ni taho gidan Ladan Tsamiya, shahararren lauyan nan, na aza dambe, ni taho Sokoto na aza dambe, daga Sokoto na cire ko na komo Tafa na aza dambe, daga Tafa sai na iso Uwa. Dama inda nika gurin Allah ya kawo ni, ya kawo ni Uwa, nika so in jira Abuja, kuma Allah ya kawo ni Abuja. Yau ni adda Abuja, ba yin mutum ba, yin Allah ne. Allah ne ya ɗaukake ni na riƙa Abuja. Karka ce wai iyawa ta na ko girma na ne ko wata karama ta to ko wani abu ne. A'a, abin nan daga inda lillahi ne. Allah ya kawo ni Abuja, kuma yanzu ni a riƙe da Abuja, kuma na gode ma Allah. Wadan na gode ma jama'a Abuja, na gode ma Allah, na gode ma jama'a Kaduna, na gode ma jama'an Neja, na gode ma jama'an Kogi, na gode ma jama'an Nasarawa, don sun karama ni, suna daraja ni duk in wuraren da nika waɗi. Wallahi babu inda ba a tuwa kallon dambe na. Kai daga nan wallahi har Kano ana tuwa kallon dambe na. Don haka alhamdulillahi, na gode ma Allah.